Dalilin faɗin wannan hadisi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da ɓallin dabino ne. Abin da ya faru, Aisha radiyallahu anha, wata mata ta zo neman sadaka wurinta da yara guda biyu. Sai ta ce, kai, gashi ba ni da komai sai dabino guda uku. Sai na ɗauki dabinon nan guda uku sai na ba matan nan, yaranta yan biyu guda biyu da ita uku kenan. Sai ta ɗauki ɗaya ta ba wannan, ta ɗauki ɗaya ta ba wannan, saura guda ɗaya. To saboda yunwar da suke ji, kowane yaro daga cikinsu sai yi ƙoƙari ya maza ya cinye wannan dabino guda ɗaya ɗaya. Sai mahaifiyar, saboda tausayi irin na uwa, sai ta sake ɓalla guda ɗayan nan da za ta ci, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, sai suka cinye. Aisha radiyallahu anha sai take baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ta ce wannan abu da na gani wurin matan nan sai ya bani sha'awa. Sai ce, to ai baki ma sani ba, wannan abu da wannan mata ta yi shine dalilin shiganta aljanna yanzu.
Allahu Akbar. Wannan dabino ƙwaya ɗaya.
Wannan dabino ƙwaya ɗaya.
Nata mallakarta.
Wanda ta bayar.
Wanda ta bayar.
Yawwa.
Ga 'ya'yanta.
Ga 'ya'yanta. To sai ya faɗi hadisi, sai ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da ɓallin dabino ne wanda zaka ba da sadaka, ka nemi Allah ya kare ka wuta, kamar yadda matan nan ta ba da sadaka ga 'ya'yanta da nufin Allah ya kare ta wuta. Ashe kenan kaga sadaka tana da girma ƙwarai.